Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Mu sake lalube, kar yara su ji abin da zan faɗa miki. Na zauna na yi wani nazari a kan wasu abubuwa da mazaje suke so a lokacin saduwa, shi ya sa na ce ba zan yi ƙasa a gwiwa ba sai na sanar da matan gaban goshi domin su sanar da al'umma su ma su ƙaru. Abu na ɗaya shi ne, namiji yana bala'in son mace ta dinga tsotson kan nononsa, ki saka ɗaya a baki ki dinga mulmula masa ɗayan da hannunki. Na biyu kuma shi ne, namiji yana son mace ta dinga tsotson leɓen bakinsa na sama da na ƙasa, gami da haɗawa da harshensa. Idan kika gwada haka za ki ba wa wata labari. Na uku, namiji yana matuƙar son mace ta dinga tsotson kan kaciyarsa da bakinta, musamman idan tana haɗawa da 'ya'yan marainansa. Sai dai kawai ki ji yana ɗauke numfashi, yana rufe ido yana ƙara miƙo miki ita. Ni a tunanina zan iya ce miki tsotson kan azzakarin namiji da baki ya fi yi masa daɗi a kan ya sadu da ke. Saboda yanda na ji wasu matan suke bayani a kai kamar haka. Kuma kar ki ɗauka hakan ƙazanta ne, a'a, ba ƙazanta ba ne illa soyayya. Da haka ne karuwan ina suke ƙwace wa mata mazajensu, kuma a ganina idan ba za ki tsotsi kan azzakarinsa ba saboda kina ƙyama, to me yasa kike so ya sa bakinsa a gindinki? Ai shi ma yana son kansa. Ni dai shawarata da zan baki shi ne, duk abin da kika san idan kin yi wa mijinki zai ji daɗi kuma ya ƙara soyayya a tsakaninku, to kar ki yi wasa da shi. Yauwa, na jiyo muryarsa yana shigowa, yi maza ki sake min labule ki tafi gidan mijinki sai wata rana. Ƙila ma sha'awa ce ta dawo da shi. Hajiya, gyara shimfiɗa sosai yadda mai gida zai ji daɗin yin amfani da ki sosai. Hajiya, tun yamma kin sha kayan ƙarin ni'ima, kin gama girki, kin sha wanka, kin tsara kwalliyarki da ƙananun kaya. Ki turara gidanki, kin shafa turare mai daɗin ƙamshi a kan gado. Kina jin ƙarar motar mai gida, yi sauri ki je ki ce, "My dear, marhaba buka." Idan da kaya a hannunsa, yi maza ki karɓa. Idan kin zo karɓar, ki ɗan turo ƙirjinki gaba yadda zai gansu a tsaitsaye, sai ki ɗan manna masa kiss a kumatu. Ki riƙo hannunsa ki shiga ciki. Hajiya, cire wa mai gida takalmansa bayan ya zauna, yi ƙoƙari ki ɗan samo masa ruwa mai sanyi. Ki ce, "My darling, ga wannan ka ɗan sha kafin ka yi wanka ka ci abinci." Kai masa kofi ɗin daidai bakinsa. Idan ya gama sha, sai ki ce cikin shagwaɓa, "My dear, zo mu je ka yi wanka." Taya shi cire masa kayan. Raka shi banɗaki ki ce, "My dear, na cuɗa maka baya?" Nan da nan za ki ji ya yi saurin cewa, "Eh, my sweet." Zame kayanki ke ma, faɗa kansa cikin baf, ɗauko sabulu ki fara shafa masa a jiki, nan da nan za ki ga ya fara shafo wasu abubuwa a jikinki. Kamo kunnensa cikin shagwaɓa ki ce, "Kai, my dear, bari sai an jima, yanzu dai ka bari na gama yi maka wanka, ka je ka ci abinci ko?" Sai ki ji ya ce, "Kai sweet, ki bar ni mana." Sai ki ce, "My dear, ba na son yunwa ta maka lahani, na fi so ka ci abinci tukunna." Ku gama wankan ku tsaf, ku fito ku yi sauri ku ɗauko tawul, goge masa jikinsa, shafa masa body spray mai daɗin ƙamshi, ɗauko masa ƙananun kaya taya shi sakawa. Kama hannunsa ki kai shi kan dining ku ci abincinku cikin nishaɗi. Kuna gamawa an yi kiran sallar magariba, je ku yi alwala mai gida ya ja jam'i. Bayan kun idar, kunna muku kallo, kwantar da kanki kan cinyarsa kuna ɗan hira yana sosa miki kanki. Tashi ku yi sallar isha'i, ki yanka muku kankana ku sha. Bayan kun gama, ki ɗan shagwaɓe ki ce, "My dear, ni fa bacci ya taho." Dama abin da yake so kenan. Nan da nan za ki ji ya ce, "Taho mu je mu kwanta." Hajiya, bayan kun kwanta a gado, fara shafo masa kunne, kai bakinki kusa da kunnen, ki ce, "My dear, I love you." Anya akwai wadda za ta kai ni sa'ar miji kuwa? Sai ki ƙara ganinsa ya kuma narkewa. Zuro hannunki kan nononsa ki fara murza kansa. Ki sa bakinki a kan ɗayan kina tsotsa. Taho kan cibiyarsa ki sa harshenki ciki kina juyawa. Yo ƙasa kan babbar hajiyar, dinga shafa ta da hannu.
Kamo 'ya'yan gwailayen nasa guda biyu da bakinki, tsotse su ki lashe su. Dawo kan babbar hajiyar 'yar tsagar nan ta kanta, tura harshenki ciki kina sosa gun da harshenki. Kama kan daidai kan babbar hajiyar ki tsotse masa shi, za ki ji wani ihu da zai saki. Ki lashe masa ita tas, nan da nan za ki ga ya kamo ki, ya danna nononki a bakinsa, ya kamo ɗayan da ɗaya hannun nasa. Ɗaya hannun kuma zai zira shi cikin PC ɗinki yana lailayawa, tuni ke ma za ki canza salo kina ɗan kukan ƙissa, kina zira hannunki ɗaya kina shafo Hajiya Babba. Ai Hajiya bai san sanda za a shiɗe a fara harka ba. Yana da kyau uwar gida ko amarya ku dinga yin irin haka da mazajenku, domin shi ne hakan yake ƙara danƙon soyayya tsakanin ma'aurata, kuma hakan yake kare mazajenku da shiga harkar karuwanci da neman mata. Allah ya datar da mu, amin. Ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa mata su amfana.